Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Haba Bahijja, komai zafi maganinsa Allah. Me yasa kike sa damuwa a cikin zuciyarki? Ko kin manta da Ƙur'ani da hadisi ne? Ki rungumi addu'o'i, ba kuka za ki tsaya kina yi ba. Addu'a shine maganin komai da komai.
Ban manta ba Momi. Na aminta da faɗan Allah kuma na aminta da faɗan manzon rahama.
Idan haka ne, me zai sa ki tashi hankalinki har ki zauna kina zubar da hawayenki bayan kin san Haidar ne mai laifi?
Haidar bai cuce ni ba, ni ce na cuce sa. Haidar bai zalunce ni ba, ni na zalunce shi. Haidar bai bijilce min ba, ni na bijilce masa.
Muna dubi na To ni barin tsara gani.
Eh.
Kai kafin tsoron karnuka.
A'a, wani tsoron kar ka mun gori.
Na dai kaka haƙo fa gida.
To.
Sura kana bin mota ta buɗe zan koma. To thank you.
Ba ka rufe ba dama?
Eh, ba rufe ba.
To sai da safe.
To sai da
Na gode, ka gaida gida. Madalla. Bahija, salamu alaikum. Bahija.
Waye ne?
Haidar ne, Haidar.
To ai barin ga maka. Gobe ka koma gurin yawon gantalin ka, je yawon bariki ka aje ni a gida, ka koma gurin da kake iskancin, wato ka aje yar iska a gida kenan. Eh, in sai ina maka gadin gida kai kuma kana iskanci. To baran buɗe kofan ba.
Bahija, kin ga wallahi wani zama ne muka yi da Sadiq. Muka dan tattauna akan wani abuwa, ki buɗe in na shigo zan miki bayani.
Dala rufe mu baki, sai yaya? Sai yaya ba gidan Sadiq ba, ko ina ka je ba zan buɗe ba. Ka je ka san inda zaka kwana. Ni ka ga tafiya ta barin sai ina wasin ta ina kanka. Wato ka ajiye jaka a gida kenan, ka tafi yawon gantalin iskancin ka. Sai ka je ka inda ka iskancin ka kwana.
Bahija! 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 Gida ne sai muka ɗan isa isa da Bahija. Kawai sai na yi tunanin kawai gara inda nan zo in kwanta. Ba zan kwana a can.
To ita ce ta ce ba za kwana a gidan ba?
A ba ita bace. Ni ne dai kawai na yi tunanin kawai gara in bar mata gidan saboda ba na son abin da zai ta ɗaga min hankali.
To amma kana gan hakan ba wani problem?
To, na ji duk abin da ka ce, Malam Haidar. A gaskiyar magana, ni fa ban yadda ba. Saboda duk a halin da ake ciki dai gaba ɗaya kai ne baka da gaskiya. Saboda Ka lalata zaman tarbiyyar gidanka da yanda ka sake wai har matarka ta dinga zargin ka. Ka sake ƙwarai da gaske.
Baba, amma ya kamata ko ba komai ta karɓi uzurina.
Na'am.
Saboda a tunanina ya kamata ta kasance mai afuwa, ta zamanto tana yafiya yayin da aka yi mata laifi.
Ka sake tsarin zamanka da matarka. Ni na tabbata a nan magana taka gaba ɗaya dai kai ne baka da gaskiya.
Ke na gode baba, zan koma.
To sauka lafiya. Allah ke.
To Haidar, ka daɗe da sanin cewa duk wanda ya siyi rariya ya san za ta zubar da ruwa. Bahijja 'yar mace ce, duk wanda ya auri 'yar mace ya riga ya sani yana tare da wahala da haɗari. Domin ba ta da komai da za ta kwaikwaya bayan rayuwar mahaifiyarta. Wani lokacin da mutum ya auri 'yar mace, gwara ya auri 'yar bariki. Domin idan da rabon shirya da kuma soyayya, kaga sai a zauna lafiya.
To mama wai, saboda Allah da Annabi, ina kika taɓa jin haka? Ko a kaina ne aka fara yin aure? Ko kuwa wannan yana nufin jarrabawa ne a gare ni?
Babu shakka Bahijja jarrabawa ce a tare da kai. Babu abin da ya rage sai ka koma ga Ubangijinka ko ka samu sukunin cinye jarrabawa.
Da abin da ke cikinta. Ya Allah sarkin da ke badawa, ya kuma karɓewa. Ya Allah gani gare ka, kai ne ka raya ni, ka bani sutura, ka bani abinci, ka wadata ni, ka wadata ni da kuɗaɗen kashewa, da har ma wanda zan yi sadaka. Ya Allah kai ne cikamakin rayuwata. Allah, ka bani mafita akan matsalar da ke damuna, matsalar da take damuna tare da iyalina, tsakanina da iyalina ya Allah. Ya Allah, idan ita ce mafi alkhairi a tare da ni, ya Allah, ka kawo zaman lafiya a tsakaninmu.
Ya ke ‘yar uwa, ya ke ‘yar uwa, kai ce ga rayuwarki, ga rayuwarki mai cike da jiran azaba a gobe kiyama, a gobe kiyama.
Kai mai cike da jiran azaba.
Hakika kina cikin kunci na rayuwa a gobe kiyama, a gobe kiyama.
Hakika kunci na rayuwa,
Zaki dawoma cikin wuta mai tsananin kuna, kuna.
zaki dawwama cikin wuta mai tsananin zaki wanzu kina
Zaki wanzu kina neman ceto, neman ceto a inda ba mai ceto, ba mai ceto.
inda hakika kin saba
Hakika kin saba wa mijinki, mummunan sabawa.
mummunan sabawa, kin kasa yin biyayya.
Kin kasa yin biyayya gare shi. Saboda haka ina gargaɗin ki, ki koma mijinki, don neman gafararsa.
Saboda haka ina gargaɗin ki, ki koma mijinki don neman gafararsa.
Yin hakan shine mafita gare ki.
Shine mafita.
Kai min aikin gafara ya mai gidana. Hakika na kasance kurma. Marasa jin sautin gaskiya. Na kasance gurgu. A fagen aikata alheri a gare ka. Na kasance makauniya a wajen ganin gaskiya. Yaya zan yi da rayuwata? Yaya zan yi da fushin Ubangiji a kaina?
Shin hakan na nufin zan rayu cikin azaba a ranar gobe kiyama? Na shiga uku da wannan tsanani mai shirin fuskanta ta. Ina ji a jikina, idan baka yafe min ba, zan lalace in shiga kunci tun da duniya. Na tuba zuwa gare ka. Na tuba zuwa ga Ubangiji na. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Bahijja, ki daina kuka, na yafe miki. Kuma na so ki sani na saka ki a cikin layin amintattu na wannan yanayi. Ina miki albishir da cewa dukkanin laifukanki na share su kuma za su koma tsantsar yabo insha Allah.
Na gode da ƙaunarka, na gode da gafararka. Ina mai alkawari gare ka, daga yau na daina duk wani aiki mai saba wa umarninka. Zan kasance mai biyayya a gare ka, zan kasance mai ƙarfafa biyayyan aure a gare ka. Kamar yadda zan kasance mai manta duk wani hali mara kyau.
Marhaban da sabuwar rayuwa. Ki daina kuka, ki daina.
Sanda zuwa mai gidana.
Sannu da zuwa matar gida. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya bebi na? Ɗan ƙaramin bebi. Zauna zauna, ba na son wani abu ya dame ki. Zauna zauna da ke. Yawwa.
Ba komai Haidar. Ka riga ka san lagona, shi yasa kake min haka, amma idan na haihu zan rama.
Kira me dai. Wallahi kin san yanzu dole ne in dinga tattalin ki. Haka ne? Ba na son abin da zai taɓa ki. Kuma ga films na so miki kasa kasai ne, kin gan su na Hausa. In kina ki sa su ki ta kallo. Kar ki da iye to ai mai ciki kin san sai kana ɗan yi, in kika ɗan ci abinci ki sa abin da zai ɗan ɗibe miki kewa ki yi dariya.
Allah. Mm.
Kin gan su kala kala.
Wannan wai bariki.
Wannan bariki ne. Wannan sharrin mata.
To, Allah raba mu da sharrin mata to.
A aiki ba ban da irin ku ai wasu matan ne.
Wasu matan gaskiya.
Wasu kin gani?
Ikon Allah.
Ga manya manya.
Alaikum.
A'a, umma. San da zuwa.
Yawwa, sannu dai.
Ya hanya?
Kai, lafiya. Wash Allah.
To ban jan ka miki ruwan sanyi. Sanyi umma, na san kin gaji.
Kai. Na kwashi rana. Wu. Ah. Ku dai ba ku rabo da kasuka. Sosai. Kin gane ko? Tunda ni ba wani aiki na ga kike yi a gidan nan ba. Ki dinga hutawa, ki dinga cin abinci mai kyau, ki kwanta ki ci daɗi.
In Allah ya ta saki rabu da shi lafiya da ikon Allah ba abin da zai faru.
Gaskiya ne Umma.
Idan na je gida zan turo miki da ita. Zan ce kina neman ta insha Allah. To, ni na gashe ki.
Haba Umma, daga zuwa kuma sai tafiya lafiya?
Ah, kin san bai da daɗi a yanzu ina zo gidanki kuma in zauna zaman dirshan sarki ya zo mana goga gida ni da sarki a cikin gida ina zai yi wai ba a haka. Tunda dai na zo na duba lafiyanki na ga kina lafiya. Alhamdulillah dama abin da ya kawo ni kenan sai in tafi zan turo miki kanwarki ta zo. Ita ne daidai da ke ka zauna ku yi ta fira ko yana nan kin ga ba matsala.
To Umma, ba komai.
A wannan ba ai ba daɗi. Ki ma yi zaman ki ne ba sai ki raka ni ba yi zaman ki.
To Umma, na gode.
Kar ki dinga wahalar da kai.
Me yake faruwa ne? Me kake nema?
Wayata nake duba.
Ai baka da wajen ajiye wayanka baya ga wajen TV stand.
Ai na duba TV stand ɗin kan shi gaba ɗaya, na duba bayan television ɗin ma duk na duba ban gani ba.
To, ka dai bincika dai waya dai inda a cikin gidan take ai ba inda za ta je.
Wannan yana nuna cewa kamar fa wayan nan fa an ɗauke ta ne.
Wane irin an ɗauke waya? Ya za a ce an ɗauke waya mu kuma muna cikin gida?
To ga zahiri. Ma duk wanda ya ɗauke min wayan nan gaskiya ba shi da imani, bai kyauta min ba wallahi.
To na kan baka fita waje ba kuma kace wayan nan a cikin gidan nan. Kai? Yau fa Umma ce ta shigo gidan nan. To me hakan yake nufi? Dan Allah dan Allah. Yalla bai kai haƙuri. Za a iya kiran wannan fita da ne a matsayin lalura. Amma ni kaina na gane na yi kuskure. Dan Allah ka yafe min.
Yanzu a matsayin ki na mata aure ya kamata ki dinga fita ba tare da izini na ba saboda Allah.
Gaskiya bai kamata ba.
To me yasa?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ya kamata ki san aure ba abun wasa ba ne. Ki ji tsoron Allah. Bismillah kuɗi mata.
Gaskiya na gane insha Allah ba zan sake ba. Ka yafe min ka ji?
Allah ya sa. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki ya yi.
Lafiya ƙalau. Dama can ne bari in biyo na zo na gaishe ki.
To, na gode Allah ya saka da alheri. Ai shekaran jiya ko na je gidanku. Na tadda Bahijja ta baza ƙasar a tebur tana ta kallo. To Allah ya ƙara buɗe.
Amin ya rabi.
Allah ya ƙara arziki. Haka ake so.
Amin ya rabi.
Umma, Umma, Umma ga wancan ana kira na.
Kana mai da shi. Kin kasa buɗe a ce aka ki kawo ki buɗe mai da shi. Magulmaci. Za ki mai da shi ko sai ranki ta ɓaci. To na gode. A gaida gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya ga wayarsa. Wannan ya ta tonan asiri.
Lafiya ka zauna nan kana takumi?
Ke dai bari, wallahi wani abu ne ya faru ma abin babu daɗin ji. Ni kunya ma nake ji ma in gaya miki.
Me faru kuma?
Ina wayata da ta ɓata?
Eh.
Na je gidanku kawai sai na ganta a can.
Wajen wa?
To, muna dai hira da Umma mahaifiyarki sai ƙanwarki ta zo da wayan take cewa ummanki ga waya gashi an mata waya. Layin ta ne da ya ce. To ni layin Umma ne ya ce.
Layin wa?
Na ce mata to irin wannan ma, na ce irin wannan da ma tana son waya ai da na sai mata, saboda ni abin da ma ya fi damuna contact ɗina da suke cikin layin, ba ma ba ai Umma ta fi ƙarfin ma waya.
Idan na fahimce ka, kana nufin ka ce Umma ta sace maka waya.
Shine kawai ta sace maka waya mana, ni ko masa umma ta da sata ba. Me kake nufi? To ya zaka ce kaga wayarka a gida har umma layin ta yana ciki? Me kake nufi? Umma ta barauniya kenan?
Ni ban ce wa mahaifiyarki ɓarauniya ba. Na ce na ga wayata a gidanku. Na ce na ga wayata a hannun mahaifiyarki.
Kai kaɗai ne mai waya? Kai kaɗai ne mai waya? Ko kuwa duk kamfanin masu waya ma kai kaɗai suka buga waya? Ya kace ta sace maka waya?
Bahijja, wannan waya wayata ce. Ki yadda ko kai ki yadda.
Dama abin da ake gudu kenan. Ni dama na san ko ba daɗe ko ba jima sai wannan abin ya faru.
Ya za ka yi ka faɗi haka, malam? Ya halatta wannan mutumin ya dinga faɗin munanan kalamai a kaina? Eh, ya halatta ya duki Bahijja?
Abi mafi muni, babu irin kalmomin da bai faɗa a kanki. Ya ce ke mashirka ce, ya ce ke munafuka ce, a ƙarshe ma ya ce ke ɓarauniya ce. Babu abin da bai ce miki ba, kai cewa ya ma aure na kaddara ne ya auro ni, shi yasa yake zama da ni. A ƙarshe ya ta duka na, ya ta duka na, ba abin da bai min ba, ina ƙoƙarin zan kare ki.
To wallahi na fi ƙarfin cin mutunci daga kowace halitta, kuma na fi ƙarfin wani ya zo ya kalle ni ya ci min mutunci. Kuma daga yau wannan abun sai mun je har kotu da ni da shi, duk ba zan taɓa yadda ba wallahi.
To, amma a ciki laifi mafi muni shine duka. Shi ku aure yanzu ba a yinsa da duka.
Wallahi tallahi ban da ke ta ba, baba.
Ƙarya kake, munafi. Ka da keta. Ce maka aka yi murɗa kan famfo aka yi ta faɗo? Eh, ita ma ya ce kamar kowa, kuma ina daidai da ɗauki matakin shari'a da kowa har da kai ma a kanta. Duk ba zan yadda a dinga dukan min ya a banza ba. Na me? Ka aure ta dan na baka aure na baka ka dinga dukanta ne?
A baba, da Allah ya haƙuri. Kuskuren ne dai an riga an yi shi. Kowa ya yi kuskure. Magana waya kuma a bar shi. Baba, da Allah ka sa baki Bahijja ta koma ɗakin ta, baba.
To ni a cikin maganan nan dai babu abin da zan iya yi. Babu abin da zan ce. Ita ce ta ɗauki yarinyar nan da hannunta ta baku ita aure. Kuma yanzu ni ba ni da iko in ce na ba ku bikonta sai abin da ta ce. In ta ba ku yarinya ku tafi da ita, in ba ta ba ku ba.
Kai saboda kai sai na duba, amma ba don shi.
Annabi ka yafe mu. Ba na son hukuncin Ubangiji ya hau kaina.
Idan kina jin tsoron hukuncin Ubangiji, dan me yasa zaki min kazafi?
To kai haƙuri ka yafe mu.
Idan har kina so in yafe miki Bahijja, sai kin ɗauki ƙafarki da kanki kin koma gidanku. Kin ji kin rushe tubalin ƙarya da kika gina.
Na za ka je kuma na shirya maka breakfast.
Ba zan iya ci ba, na ƙoshi.
Ban gane ka ƙoshi ba, me kake nufi? Kana nufin har yanzu wai baka yi haƙuri ba? To kaga, malam, hali hali da kake mu a cikin gidan nan ya ishe ni. Duk wani abin da kake nufi da shi ina daidai da kai. Bari in gaya maka, idan ka cika cikakken namiji wanda zai amsa sunan shi namijin ƙwarai, ka sake ni. Dan wallahi na fi buƙatar saki akan da na dawwama a cikin gidanka. Dan har yanzu ban tsira na kame a cikin gidanka ba.
Furcinki yana nuna cewa in sake ki kenan.
Kwarai kuwa ina da buƙatar saki. Zai yi ko ba zai yi ba, gwamma ka sake ni. Me na tsina na cikin gidanka? Me nake gani a cikin gidanka in ba bakin azaba da bakin wahala ba? Me nake gani? Me ka mun? Me ka taɓa mun?
Kin gaji da zama da ni.
Kwarai kuwa.
Kin gaji da zama da ni.
Shakka babu.
Gafara wuce.
Ai da zuban kaɗai ne kai ka wuce, yanzu me yasa ba ka buge ni ka wuce ba?
Shekara na ɗaya da watanni muna zaune da ke. Babu farin ciki, babu walwala, sai tashin hankali. Kullum kina tsorata ni, kina sa ni fargaba. Idan na taho gida, ba ni da sukuni. Walwala ta a waje ne. Wannan ne nuna cewa ba mu dace da juna ba. Kwata-kwata ni da ke ba mu dace ba. Ba mu dace ba Bahijja. Haidar da Bahijja ba su dace ba. Saboda zaman lafiya ya kasa wanzuwa tsakaninmu. Ina so in gaya miki wani abu ɗaya, ki tafi da shi. Ɗana da yake cikinki, idan in haifi a damun da shi. Wannan takarda, kin ganta? Na sake ki, na sawwaƙe miki. Allah ya haɗa kowa da rabarsa.
Wallahi da wasa nake, dan Allah ka rufa mu asiri, wallahi ina tsoron zawarci. Da Allah ka rufa mu asiri, wallahi ina tsoron zawarci.
Ya zan da raina, na cuci kaina.
Wannan ita ce takardar sakin? Tabbas wannan yaro ya cuce ni. Cuta mafi girma. In ban da rashin mutunci, ya za a yi ka saki mace da ciki? Me dalilin ba za ka bari ta haihu a gidanka ba ta shayar ma da ɗanka? In ya so in ma sakin za ka yi ka sake ta.
Na rantse da Allah, idan ta haihu yanzu a gidan nan, ɗan nan ko sai kan ba zai ƙara yi a nan gidan ba, sai ya koma gidan ubansa. In ya so alabashi ya je nemo da za ta sha mishi da ɗansa, amma ba a nan gidan ba wallahi.
Wato a yi kisan kai.
Wannan shi zai yi.
Wannan shine kuskure mafi muni da na tafka a rayuwata.
Bahijja, kina da laifi a mutuwar aurenki, domin ke kika nemi saki da bakinki, domin babu mai laifin da ya wuce ki.
Ƙwarai, na karɓa wannan laifin, kuma na yi nadamar aikata haka a rayuwata. Don kuwa na nemi iyayena da su ƙyale ni in je in sami Haidar, in roƙe shi ya yafe na koma ɗaki. Baba, ba don gudun zargin rashin zuciya ba. Da sai in ce ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajen ku. Idan kuka min wannan alfarma, zan fi kowa jin daɗi a rayuwata.
Wace irin alfarma ce wannan, Bahijja?
Malam, ina so in koma ɗakina. Ina so in ci gaba da zama a cikin gidan mijina in kasance mace ta gari kamar kowa. Kuma ina so in dawwama a cikin ɗakin aurena kamar sauran mata. Idan na tuna kai da bakinka ka taɓa bani labarin zamanka da Umma, ba ku taɓa samun matsala ba. Ashe ni ba zan yi kwaɗayin irin wannan zaman ba? Ashe ni ba zan yi kwaɗayin in bai wa yarana labari irin zaman da kuka yi da Umma ba, har ka ban labari ba?
Bahijja, kin yi tunani mai kyau. Allah miki albarka. Abin da nake so da ke yanzu, ki kwantar da hankalinki. Ki bani lokaci, zan samu mahaifiyarki mu tattauna. Kar ki damu. Tashi ki shiga ciki.
Bazawara, bazawara.
To bari in gaya miki. Ki sani ko Haidar shine ɗan autan maza. Wallahi kin bar gidan kenan. Yanda kika bar nono na haka kika bar gidansa.
Dan Allah dan Annabi Abba, ka sa baki da Allah ka roƙi Umma ta banni, ina son in koma gidan mijina kuma ina son mijina, ina ƙaunarsa Abba.
Dama lokacin da kika roƙe ni, na ce zan magana da mahaifiyarki akan haka. To yanzu ga ta gaki. Idan Allah ya sa ta yarda, ki koma gidan mijinki. Ni ɗan amin ne. In kuma bata yarda ba, wannan kuma ta rage ita ku.
Ba inda za ta tafi.
Yau ne ranar da zan ɗauwa kaina mataki. Matakin da ba zan taɓa yin nadamar ta ba a rayuwata har abada.
Bahijja, wani irin mataki za ki ɗauka? Bahijja, me kika yi? Bahijja, me kika yi?
Bahijja, me yasa kika yi min haka? Kin tafi kin bar ni lokacin da nake ƙaunar ki. Bai kyauta mun ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda za ki mu yanzu ke ƙoƙari ki harhaɗa duk kayan da ake buƙata, ki nemi turare a ajiye, zan je in gaya liman. Sai dai haƙuri, ko amma na haka ne. Ba kuka za ki yi ba.
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani